Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Idda kashi na 18 na marubuciya Zahra Bukar, wanda ni Mama Hanim da ke karanto muku. Cikin awa 2 ta je ta dawo ranta fes, ta dan samo maganin damuwarta, ta tabbata dole yau ko gobe a nemo duk inda Sa'id yake. Ko bujima ko bujaɗe tana son a kawo ta gaban shi. Ta matsi dare yayi ta aikata abin da take ganin ya dace, abin da take ganin shine mafitarta. Misalin ƙarfe 2 na dare ranar ta kammala dukkan shirinta, sai fatan nasara da fatan samun sa'a. Cikin shiri na ɓadda kama ta fito harabar gidan tsit, babu motsin komai. Ta waiga gefenta ɓangaren Hajiya Motar ma ta ji wani irin yanayi kamar abin da take shirin aikata bai dace ba. Haka da ta danne zuciyarta ta nufi ɓangaren. Ta tura ƙofa, akwai sufayaki a hannunta, ta buɗe ta shiga. Bata rufe ƙofar ba, ta nufi ɗakin 'yan matan ƙannan Sa'idu guda biyu. Kamar yadda ta yi zato haka ne kam, na mata san ba su da san mutane, ko 'yan uwansu ba za su so yarda su kwana tare da su ba, wai dan sun zo wajen mutuwar uwarsu. A hankali ta sadada ta shige da hasken fitilar wayarta ta yi amfani, sun baje suna ta kwasar bacci hankali kwance. Kamar ba rashi suka yi ba, rashin ma na babban jigo wato uwa. Ashe baccin asara suke, baccin da ba za su tashi ba sai a cikin kabarinsu. Ta lallaba ta hau kan gadon da dukkanin ƙarfin zuciyarta, ta saka hannu ta shaƙe wuyan Afra. Babbar cikin bacci ta ji, tana cikin bacci ta ji tana kokowa da numfashinta, ta fara ƙoƙarin buɗe ido. Ta saka fulo ta danne mata fuska. Yarinya tun tana ƙoƙari ta kwaci kanta har ta sare ta daina harba kafafuwanta. Numfashinta ya sama, sai kuma ta sauƙi ajiyar zuciya. Ta saurin janye fulan ta taba ƙirjin yarinyar, ta ji babu alamun numfashi. Sai ta juya inda Amra take, ta saka hannunta a cikin rigarta ta fito da wata kwalba. Ta saka hannu da ƙarfi ta buɗe bakin yarinyar ta ɗora mata abin da ke cikin kwalbar. Ita ma tana bulayi a cikin baccinta, jin an danne ta, sai dai bata samu damar buɗe bakinta ba. Dan Umman Nuriya ta saka hannu ta matse bakin sosai. Yarinyar bata ga kowaye ba a cikin duhu ne, haka ita ma ta kara harba harbe da kafafuwanta, ga wani azababban ciwon ciki da ya nirrike ta. Nan take ta fara aman wani abu, idanuwanta suka yi waje, sai ita ma a hankali numfashinta ya ɗauke. Tana ganin haka ce saurin sakowa daga saman gadon da sauri ta fice daga ɗakin. Ta ma fice daga ɓangaren gabaki ɗaya ba tare da ta rufe ƙofar ba. Jikinta yana wani irin rawa, ta faɗa ɓangaren ta ta rufo. A bakin ƙofar ta sulale tana mai da numfashi. Ta daɗe a gun a zaune dirshan tana ci gaba da saka mai fushe ta. A lokacin da ta kashe waccan yarinyar ta farko, Lobar Hajiya Lubuna, duniyar zafi ta mata a ranar, jite kamar ta kashe kanta. Lokacin kuma da ta kashe Hajiya Mota ma tabbas shi ma ta ji babu daɗi. Amma a wannan karan bata ji komai ba, duk da abubuwan da ta ji a da yanzu babu ko ɗaya, sai ma wani karsashi da ta ji ya shige ta. Tana jin tsab za ta iya kauda duk abin da zai iya kawo mata tarnaki a gabanta. Ta san asuba farko komai zai kuma canjawa, babu kuma wanda zai zarge ta. Kowa dama ya san waye makashin. Bata tashi gun ba har aka fara kiran sallah asuba, tana nan zaune tana sake-sake. Ta waiga ta kalli ƙofar ɗakin Nuriya, koya take? Tunda aka tafi kai gawar Hajiya Mutasima shekaran jiya rabanta da ita. Bata neme ta ba, ita ma bata neme ta ba. Ta miƙe ta nufi ɗakin Nuriya. Tura ƙofar ɗakin ta ta shiga, duhu ne mata sallama. Ta duba makunnin ta kunna. Gulab ɗin ya kawo haske. Can ta hangi Nuriya tsakiyar gadon ta lulluɓe da bargo tana shekar bacci. Ta ja kafafuwanta ta karasa har gun gadon ta tsaya tana karewa yar ta ta kallo. Wani sashi na zuciyarta yana harbo mata wani tunani. Yanzu a ce ta taba Nuriya ta gabata numfashi, me za ta ji? Kirjinta ne ta ji ya ba da wani raza, sauri ta saka hannu ta janye bargon. Tana kai hannu saitin zuciyar Nuriya. Jin tana buga ya sa ta sauke ajiyar zuciya, a fili ta furta, su ai ba su da uwa, su ba su da wanda zai ji zafin mutuwarsu sai ubansu. Ta maida mata lullubin ta rufa mata, sannan ta sa kai ta fice, ta ja mata ƙofar. Ko da wasa dama bacci bai nufo inda take ba, ta nufi ɗakinta ta dan kwanta kafin kuma ta fashe. Tunda al'amarin ne ya faru, Alhajin sai ya daina bacci kullum, hayin da yake ganin rana haka yake ganin dare. Saboda haka ne yake raya dare nasa da na fulfuli da karatun Alkur'ani har asuba, sannan ya shiga kowane ɓangare ya tada su su yi sallah. Yau ma hakan ce ta kasance, ɓangaren Hajiya Mutasima shine a hannun dama, Sai ɓangaren Ummu Nuriya shine a hagu. Da ya fito sai ya fara shiga ɓangaren murgayiya dan ya tada bakin da ke ɓangaren da kuma yaran shi. Ga mamakin shi yana karasowa sai ga ƙofa buɗe ɓangaren babu yara maza, bari ya ce ko wani ya fita zuwa masallaci. Ya adana mamakin shi yana karasowa cikin falon, still nan ma ƙofar ɗakin sa Amra a buɗe. Gaban shi ne ya faɗi, to me yake faruwa? Bai tsaya wani tattaunawa da zuciyar shi ba, ya nufi ɗakin. Duk da yana mahaifinsa amma baya faɗa a ɗakin su kai tsaye. Amma yau kai tsaye ya nufi ɗakin, zuciyar shi na harbawa. Abu ɗaya ne ya zo kan shi lokacin Sa'id ya zo gidan, ya zo ɗakin yaran su ma ya afka musu. Amma ga mamakin shi bayan ya haska fitilar wayar shi sai ya hange su su duka biyun akan gado suna baccin su. Hankali kwance ga fulo a ƙasa. Ya karasa har gaban gadon, a nan ne ya kula da farar kumfar da ke bakin gefen wuya Amra. Ya dan ja da baya ƙara haska, still abin da ya gani dai shine. To me yake faruwa? Ya dan bubbuga gefen Afra yana dan kiran sunanta. Halimatu, ke Halimatu. Shiru babu motsi. Ya bubbuga fulan Amra ita ma yana faɗin Amina ku tashi asuba ta yi. Nan ma shiru. Bude idanuwan shi ya sosai yana girgiza kai, baya son abin da zuciyar shi ke ƙoƙarin hasasho mishi ya zamo gaskiya. Sai ya fara jijjiga su, nan ma shiru. Bawan Allah sai ya baya zubi a ƙasa, ko ba a faɗa ba ya san yaran nan babu su, Sa'id ya kashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga maimaitawa yana dafa da saitin zuciyar shi. Yana nan gun zaune bai tashi daga sallah asuba ba. Bai tashi ya tafi sallah asuba ba. Dan sallah asubar da bai yi ba sai kuka yake. Nan zaka tabbatar cewa baya cikin hayyacin shi, dan wuri guda kawai zubawa ido. Kukan ma ya kasa. Har gari ya waye mutane suka fara fitowa, hayaniya ta fara tashi cikin babban falon. Wata budurwa da ba za ta wuce sa'a Amra ba, da ta ga ɗakin a buɗe ta ɗan taɓe baki tana faɗi, iyayen fi'ili an tashi da wuri yau, bari in je jan faɗa. Ta faɗawa wata mata da ke zaune tana jan carbi. Ɗakin Samura ta nufa kanta tsaye, bata kula da abban Sa'id da ke zaune gun ba sai da ta shigo sai ta kamar ta koma, amma sai ta kula kamar ma bai kula da ta shigo ba. Ƙarasa shigowa ce tana faɗin abba ina kwana. Bai amsa mata ba. Ta sake faɗin abba ina kwana. Samura ba su tashi ba ne? Ta faɗa tana ɗan wurga ido tana leƙa su, amma ina shiru. Sai lokacin ta kula da cewa guri guda kawai yake kallo inda yake a zaune, jikin gadon yake kalla. Sai ta nutsu ta ga ko kifta fa idanuwan shi ba sa yi. Ido ta zaro ta yi waje da sauri tana kiran mahaifiyarta. Yadda ta fita a firgice tana kiran mahaifiyarta, shi ya ja hankalin sauran mutanen da ke falon suka zura mata ido jin me take faɗa. Tana nuna ɗakin sa Amra ba dan sun fahimci me take nufi ba sai dan jin tana faɗin sunan Abban Sa'id ya sa wasu suka rufu a ɗakin. Yana nan yanda yake har yanzu guri guda ya tsira wa idanuwa, duk wanda suka shigo ɗakin sai su ja su tsaya. Suna mamakin me ya shigo da shi ɗaki ga su Amra kwance akan gado. Wata babba daga ciki ce ta ƙarfin halin kiran sunan shi tana faɗin Alhaji, Alhaji lafiya? Shiru dai ba amsa, sai kuma ta koma kiran sunan sa Amra, nan ma still dai shiru. Haba ai da sauri ta karasa gaban gadon tana kiransa, ta fara jijjiga Amra tana kiranta. Shiru ba amsa. Haka Afra sai ta rushe da wani irin kuka tana girgiza kai. Mutanen da ke tsaye a cikin ɗakin duk sun fahimci abin da ke faruwa, take masu saurin kuka suka fara kuka. Nan aka fara jijjiga Alhaji, shi ma shiru babu wani motsi da yake yi. Sai sautin muryoyi masu kukan ya ƙaru, masu ihu na yi, masu kuka kuma suna yi. Nan da nan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sabon labari ya bazu cikin gidan, mutuwar mutum uku lokaci ɗaya. Babu kuma wanda ya san dalili ko sanadi. Shi ma Alhaji ashe zuciyar shi ta buga nan inda yake, sai dai gawar shi aka ɗauke. Lokaci guda gidan da ma unguwar ta ɗauka, kowa da abin da yake faɗa. Ana ƙarasa kwashewa Sa'id albarka, kowa cewa yake shine ya biyo dare ya kashe kannan shi. Bakin cikin haka yasa zuciyar uban ta buga, nan take shi ma ya mutu. Babban yayan su Alhaji Sa'id ne ya hana kowa matsawa gaban gawawwakin, ya kafa ya tsare, ko police da suka zo hana su ganin gawawwakin yayi. Bayani mai taba zuciya wanda duk wanda ke wurin sai da ya zubda hawaye. Ya yi jawabi mai tsawo da nuna mutane kaddara, anan kuma ya ja hankalin Sa'id da sauran mutane akan su ji tsoron Allah, babu riba a cikin kashe rai, sai ma ƙara jawo wa ƙasa bala'i. Idan Sa'id ne makashin, ribar me ya ci, ribar me kuma zai samu? Idan har shi ne ko ina yake, ayi gaggawar mika kan yayi gaggawar mika kan shiga hukuma ya karɓi laifin shi.
Tun a duniya ba sai an je lahira ba, domin haƙƙin rai ba zai taɓa barin shi ya zauna lafiya ba, ko a ina yake kuwa. Umman Nuriya a gun muryarta ta fita kowa tashi. An rarrashe ta, kowa fada yake ta yi haƙuri, babu wanda ya san abin da ke saka ta kuka sai ita kaɗai. Kowa a gun tausaya mata yake, irin wannan mutuwar dole hankalinta ya tashi. Waye san gawa kuma ta gaba. Haka aka shirya su aka sallace su su duka uku. Yan uwa na kuka da makwabta da abokan arziki suka raka su makwancin su. Allah ka ba mu sa'ar tafiya, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin summa amin. Bangaren su Sa'id kuwa ba su san me ke faruwa ba. Sai da Safuwa ne kunna datar wayar shi ya hau network da labarin ya fara cin karo a Facebook. Hankali a matuƙar tashe ne mu sauran abokan suka yi ganawa sirri ba tare da Sa'id ya sani ba. A gurguje Hafiz da Safwan suka shirya suka yi cikin gari domin samun jana'iza da kuma samun ingantaccen labarin. Dan dai su tabbatar abokinsu dan sun tabbatar abokinsu na cikin matsala, dan gashi wannan mutuwar ma shi aka jinginawa. To kuwa tabbas zaman shi a garin matsala ne, ba za su bari ya ji labarin nan ba. Allah ya so wayar da ke hannun shi karama ce. Ita ma Habib ne ya lallaba ya zara sim card din ciki gudun wani ya kira shi ko a yi tracking ɗin namba din a gano inda suke. Ba su ƙara shiga tashin hankali ba sai da suka shigo cikin gari unguwar su Sa'id din. A nan ne suka samu tabbacin na abin da ya faru da kuma irin alwashin da 'yan sanda da sauran mutane ke sha na idan su idan Sa'id sai sun kona shi da ran shi, sun kashe shi bayan sun gana mishi azabobi. Jiki na rawa kai gasuwa ba su yi ba bayan an dawo daga makabarta suka ba hanya suka nufi maɓoyarsu don su san abin yi. Don tabbas akwai matsala, sai dai ashe sun yi shuka a idan makwarwa. Ba su san 'yan sanda na bibiyar su ba tun a makabarta, don an nuna su an kuma tabbatar abokan Sa'id ne. Na kud da kud duk inda yake dole suna da masaniya. Dama su police neman duk kankantar wani abu suke yi da zai danganta su da wanda yake da laifi. Domin kuwa suna son su samo labari. Har suka baro cikin gari suka nufi maɓoyar tasu. Police ɗin da suke biye da su suna aikin cikin ƙwarewa ta sanin makamar aiki. Ko da wasa ba su ba da wata alama ba da za ta nuna cewa bibiyar su suke yi, tunda ba a mota suke bin su ba. Har suka karasa gidan da suke buya, ba su kula police na biye da su ba, suka buɗe ƙofar suka shiga. Sai dai abin da ya ba su mamaki, da suka shiga ciki babu Sa'id, babu alamar shi, ko mai kama da shi ma ba su iske ba. Hankali tashi suke bin duk wani lungu da sako na gidan. Ba Sa'id, sun shiga matuƙar rudani, ina Sa'id ya shafi, ina ya shige, ko wani ya zo ya fitar da shi ne. Duk tunaninsu da suka yi sai suka ga hakan ba za ta yi ba, to amma ina yake? Suna cikin wannan taraddadin kuma 'yan sanda suka faɗo gidan. A take duk suka rikice da tunanin me yake shirin faruwa. Amma da yake mazaje ne sai kawai suka yi fuska suka nuna mamakin ganin polis ɗin da tambayar lafiya. Ba tare da polis ɗin sun musu wani bayanin da suka shiga binciken gidan, su ma ga mamakin su sai san abin da suke hari suka ga baya cikin gidan. Amma duk da haka sai da suka ta sake su wasu je da su a bincike su. Ba su yi gardama ko ja in ja ba suka bi su. Sai tun bayan da Safwan suka shigo ya kula kamar akwai abin da ke faruwa, duba da yanayin su kamar ba sa cikin nutsuwa. Suna kuma ɓoye mishi wani abin. Domin kuwa da abin da ake suna sanar da shi, amma yau sai ya ji shiru, sai kuma ya ga sun fice da ɗaya ɗaya ɗaya. Yana laɓe yana kallon su daga inda suke dubawa abu a waya. Hakanan ya ji hankalin shi bai kwanta ba, sai dai bai nuna musu ya gani ba. Bai taba sawa a ran shi za su ci amanar shi ba. Abu ɗaya ya tunani ko me bai dace a ce ya sani ba, shi yasa ba su faɗa mishi ba. Ya sani da abin da ya dace ya sani ne za su faɗa mishi. Sai dai ko meye baya jin lafiya ne. Sai dai baya son ya nuna musu ya musu laɓe. Ko bai yarda da su ba sai ya nuna bai ma san me suke ciki ba. Ba su daɗe da fita ba shi ma ya bi su domin tabbas ya tabbatar ko ma me babu lafiya. Sai dai ba hanya ɗaya suka bi ba. Su cikin gari suka yi, shi kuma sai ya nausa daji, bai ɗauki komai ba sai karamar wayar shi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da sharrin zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ayi saurare lafiya.